الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Litinin, daren 6 ga watan Jimadal Akhir, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446 daidai ko? Daren Lahadi ko? Eh, daren Asabar ce ko? To daren Lahadi, daren 6 ga watan Jimadal wa Akhir shekara 1446, daidai da 7 ga watan 12 shekara 2024. Wannan kuma shine kasa na 976 cikin jiragen karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafin albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana jin mu da sauraron mu daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani asasa domin da'awarsa. Allah i da nufi, Allah ji malamin, kuma Allah ka shige mana gaba ka samu ƙari lafiya. Muna babu manaqib Ali bin Abi Talib al-Qurashi al-Hashimi. Mun kwana a hadisi na gab da na ƙarshe kenan ko? Haka ne? Hadisin na faɗi ban bar mu tashi kan shi ko? Idan malaci qala haddathana Muhammad bin Bashar qala haddathana Gundar qala haddathana Shu'ba an al-Hakimi sami'tu ibn Abi Layla qala haddathana Ali anna Fatimah alayha salam shakat ma talqa min athar raha فأتى النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم سبي فانطلقت فلم تجده, فوجدت عائشة فأخبرتها, فلما جاء النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم أخبرته عائشة بمجيء فاطمة, فجاء النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم إلينا وقد أخذنا مضاجعنا, فذهبت لأقوم فقال على مكانكما, فقعد بيننا حتى وجدت برد قدمه على صدري وقال ألا أعلمكما خيرا مما سألتماني? إذا أخذتما مضاجعكما تكبران 34 وتسبحان 33 وتحمدان 33 فهو خير لكما من خادم. Bukhari ta haddasana Muhammad bin Bashar, Muhammad dan Bashar ba mu hadisi, shi kuma ya ce Gundar daga Shu'ba daga Al-Hakam daga Ibn Abi Layla. Ibn Abi Layla yake haddathana Ali, Sayyidina Ali dan Abi Talib ya ba mu hadisi, anna Fatimata alaiha salam, cewa na Fatima amincin Allah ya tabbata a gare ta, shakat ma talqa min atharir raha, ta kuka, ta kai kuka na abin da take fuskanta, shine ma talqa, abin da ke fuskanta min atharir raha, saboda tasirin dutsen nuka. Arraha shine dutsen nuka, wato kanta da abubuwa da yake mata ya sa hanta kaushi kenan. Fatima da girmanta tana aiki ga mai gidanta a gida, tana kula da haka gidanta kenan, ko ba haka ba? To sai ta kai kuka cewa a bata mai hidima kenan. Fatan Nabiyu sallallahu alaihi wasallam sabiyun, ana nan sai aka samu bursunonin yaƙi sun zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an je yaƙi an samo bursunonin yaƙi. Fantalaqat falam tajidhu, sai ta juya ta tafi gida, da ta je sai bata samu manzon Allah a gida ba. Fa wajadat Aisha, sai ta je ta samu Nana Aisha, Fa akhbaratha, sai ta ba ta labarin abin da ya kawo ta, cewa tana fama da dutsen guga, hannunta ya kaushi ko ya kanta misali, cewa tana buƙatar an tashi rabon bursunonin yaƙi a raba da ita. Falamma ja annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya zo, akhbaratu Aishatu bi maji'i Fatima. Nana Aisha, Allah ƙara mata da, sai ta bashi labarin zuwan Nana Fatima. Faja annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilaina, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo wajen mu, wa qad akhadna madaji'ana, alhalin mun riga mun kwanta. Shine maqad akhadna madaji'ana, madja shine wurin kwana, makwanci kenan ko madaji makwancin mu kenan. Fa dhahabtu li aquma, sai na yunkura zan tashi. Shine ma'ana fa dhahabtu li aquma, ba na tafi in tashi ba, sai na yunkura zan tashi kenan ko. Fa qala, sai ce alama kani kuma a'a, ku zauna inda kuke, kwanta inda kuke. Fa qa'ada bainana, sai manzon Allah ya zamna tsakaninmu, hatta wajadtu barda qadamai ala sadari, sai da naji sanyin kafafuwansa akan kirjina. Ina fatan fahimci wannan abun. To shi mai yiwuwa ya zauna, kafar shi ta goge wani ɓangare na jikinta ko kafa ta wani abu haka, sanyi ya kai har kirjinta, ko kuma ya ta wani ɓangare na jikinta da kafarsa ko wani abu haka, sanyin kafar shi sanyi ya kai kirjinta. Saboda manzon Allah an ce yana da sanyi hannu, ko zafi ake kasa da kai har sanyi zaka ji a hannunsa. Ina fata kun fahimci wannan abun. To wannan shine yasa wani wali wanda wani mai da'awar taka shi ma sai ji bari haka, shi ma ya je ya samu kankara, sai samu kankara, in an ce yayi baki zai fito saboda tsabar runto malam, sai je yana cin zafi amma ya ta dadewa da hannun shi cikin kankara, sai sanyi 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 sanyi, ce malam baki na jiran kai, ce ko ina zuwa, su jira. Ya sa sun yi sanyi sun yi sanyi malam, sai sa taule shashare shashare, kuna kama ka gaji hannunka sanyi, ce a'a shehi babu dama malam, a'a ana zafin da amma hannun shehi sanyi yake. Ya ce ai su manzon Allah ma haka suke. Gai dan dariƙa dan dan fara malam, dan 419 malam. Wanda haka suke so mu yi wannan addini, addinin cuwa-cuwa. Mu addinin sunna muke yi. Ya annabi ya ce ya yake kawai shi kenan ya ishe mu. Duk wani abu da ka faɗa ba ka ce eh wana da karama, wani yana sauka ƙwarin sau 10,000, yana kaza kaza, Allah ba da lada can. Amma mu ya manzo Allah ke wannan ya ishe mu, domin abin da ya ishi sahabban manzan Allah kenan, to ma ya ishe mu. Kuma baka isa ka ce mu ba mu kyauta ba. Kai da ka ce na manzan Allah bai wadatar ba, sai an haɗa da wancan karama karaman, sai ka je ka ta haɗawa. Amma mu na manzan Allah, koyarwar manzan Allah, shirya manzan Allah ta wadatar. Wallahi da ya ta sabai suka samu duk darajar da suka samu. Duk wanda kake cewa laqad radiyallahu anil mu'minina wa lahum jannatin tajri tahta al-anharu wa sabiqu, duk karatun da kaji Allah ya sauka akan sabai yana yaban su saboda biyayya shiriyar manzan Allah ne. Ba su gana shehunan ka ba, ballantana masu san me ake ballantana nan manzan Allah suka riƙe suka samu wannan daraja, to ma shi za mu riƙe. Kai kuma je ka ce eh to an raina shehu, wani aka faɗa sai a ce wa an raina shehunai. To mu kuma da ka ce kai wancan bai saba, sai mu ce ka raina ne, kai wa ka raina kenan. Ina fata kuma wani abu. Wallahi cikin abin da manzon Allah ya zo kan shi kadai ya isa mutum musulmi wallahi. A cikin shari'a za mu zo da ku, ko kuma kitabu ta Ibn Khuzaimah da muke za mu zo ku ji wata tattauna da aka wani malami Kannani, wani malami mutumin Kana, mutumin ƙasar Makka, da ji labarin su Ibn Abi Du'ad sun je suna haifar da banna a ƙasar Bagadaza. Daga tambaye musu ke cewa to wai wannan katin da kuke kawo ku mu'tazilawa cewa ba ku yarda Allah na da sunaye ba, ba ku yarda Allah na da siffofi kaza ba, jahamawa kenan, mu za kaza kaza, wai wannan katin akwai shi a zamanin manzon Allah? In akwai ku ga mana hadisin da ya kawo shi. Sai suka ce a babu a zamanin manzon Allah. Okay, yanzu ne ku kawo shi. To su sahabban manzon Allah menene ya gamsar da su, menene suka yi suka samu falala daraja a wajen Allah? Wannan ko wancan, naku ko wancan? Amsa wancan. Sai ce to amma yanzu wanda ya ishi manzon Allah ya shiga aljanna sai sahabbai bai isa ba, sai an kama naku kenan. Allah sa kun fahimci wannan abun.
Yanzu wanda kace baka ɗariƙa shi ba, kace kai na manzo Allah, sai ce ana sai kama su fushi. Mu kuma da sai mai bindiga kenan, tunda mace na manzo Allah, kai kuma ka ce baka san wannan ba. Da haka a cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zo da shi akwai isa, akwai wadatarwa. Amma yan fi wannan sai su suna abun nan na karama na manzon Allah, suna cin abun nan. Dan Allah yana kai ina addini ga mutum zai yaudari mutane, ya zo ya sa hannun shi kankara, ya zo ya sa hannun su gaisa. Dan Allah ina wannan akwai addini tare da wannan abu? Ai wannan cin amanar al'umma ne kawai. Kuma dole a ce wali ne. Duk wata daraja da manzon Allah sai ta karama da za a yi 419 da ita, su ma sai su yi na manzon Allah da sai ai su ma annabi ne, su ma kaza da kaza akan shi. Shine na jefa ƙalubale na ce to annabi sallallahu alaihi wasallam dai yakan tara abincin da bai wuce mutum biyu su ci ba ko uku su ci su ƙoshi, mutum 70 su ci su tashi, kai ma ka yi magani. Ina fatan fahimta. Ka ce kai ma eh za ka yi. Wani ya ciwo bashi ya dan tara buhun shinkafa shi bai wuce buhu biyu ba, kai ma ka zo ka kewa ka zauna magani. Ina fatan fahimta. To amma inda karama cikin da akwai romo za a cuci mutane, amma mutane ƙarya sai a faɗi wannan abin. A ce shehu ya tada mutum, annabi Isa ma ya tada mutum. To shi shehun annabi ne? Shehun annabi ne ko koya? Shi can ma ya faɗa da bi izini, bi iznillahi cewa yake annabi Isa cewa ake bi iznillahi, sotin ma'ida ko? Shi kuma sai ce a shi ne mai da kanshi. Don da faɗa ka ya zama arni. Ƙarya ne. Yuhul ladhi huwa alladhi yuhyi wa yumiitu wa ilayhi turja'un. Allah shi kaɗai ke kashewa, shi kaɗai ke raya, wajen shi ake koma. Ƙarya ne, ba uban da ke kashewa ko ya raya wallahi sai Allah. Ina fatan fahimta. Yawwa, don da ce maka shi ma na kashewa yana raya, wai ma ga sha ma ya tashi mutum, mutumin da an tabbatar da ya mutu ya tashi shi, ƙarya, kafiri ne. Da wannan siffa ce ta Allah kaɗai. Ina fatan fahimta. To wasu ya ce ai ga annabi Isa, annabi Isa Allah ne ba mu labari da kan cewa ya ba shi wannan dama din. Ka'ida aka ba labari aka ce an baka wannan dama din. Ba wannan da ba wannan abun. Allah shi kyauta. To shine sai ke cewa a qala ce ala uallimukuma khayran mimma sa'altumani, bana sanar da ku wani abu da yafi alkhairi akan abin da kuka roƙe ni ba ku ba. Kun fahimta? Idza akhadhtum madaji'akuma, annabi ce idan kuka koma makwancinku, to kabbira ni 34, ku yi kabbara kafa 40, a 34, wa tusabbihani 33, ku yi tasbihi 33, wa tahmadani 33, ku yi faɗa alhamdulillah kafa 33. Fa huwa khairul lakum min khadimin, wannan yafi muku alkhairi fiye da a ba ku khadim mai hidima da za ku yi abin nan, zai baku dinga aiki a gida. Jama'a kun fahimci wannan abin? Yanzu wannan muna kanta manaqiba Ali bin Abi Talib. Ina ne manqiba shi ta fito a cikin wannan hadisi din? To abin da malamai suka ce, abin da manqiba ta fito shine manzon Allah dai an bashi zaɓin da a bashi duniya ya more, ya zama annabi kuma mai sarki mai mulki irin annabi Dawud da Suleiman, da a bashi zama bawan Allah talaka ya kare haka, wani zaɓa? Sai zaɓi cewa a bashi bawan Allah talaka annabi. Suka ce to wannan ma ishara ne annabi ya zaɓa wa Aliyu irin abin da zaɓa kansa na mene, na zama cikin gwargwadon rayuwa ba ta da mulki da abin duniya haka ba. Ina fata kun fahimci wannan abin. Shine manƙiba inda suka fito ke fito kenan. Amma mu a zahiri zamu ga cewa yadda manzon Allah har ya je gida ya same shi ya zauna masa, amma malamai kun ga inda suke hangowa can wajen, cewa saboda zaɓin da annabi ya masu ne kuma suka anshi wannan zaɓin, to ne manƙiba ɗin annabi ya masu zaɓi na musamman. Allah sa kun fahimta. Yanzu yana nuna kenan aje boyi boyi ko khadim a gida laifi ne? Ba laifi ba ne, domin cewa khairul lakuma ya fi maku alkhairi. Yawwa, da za ku samu shi mai alkhairi ne, amma wannan ɗin ya fi maku alkhairi. Da haka ka samu yaran gida da direba, da direban da zai dinga tuka mata mota, da mai wanki, mai cefane, da mai kaza, in kana da wadata kai haka, da mai wanki da wuga, wannan duk ba laifi ba ne, ba laifi ba ne. An mace wani abun ko? To me yasa annabi ya ce khairul lakum min khadim? Anan shine sai ma kamar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na faɗa cewa Da ɗalibinsa shi ma Ibn Qayyim cewa wannan karatun ga wanda ya jaraba shi zai ga cewa Allah ya bashi wani abu. Shi wancan khadim da zai rage maka ɗawainiya ne da aiki. Ya ce to Ibn Taymiyyah ke cewa duk wanda ya lazumci wannan a wajen kwanciya sai kaga Allah ya bashi da kazar-kazar da kai komai da sauƙaƙe wa al'amura irin wanda mai bawa zai samu wannan, wanda ke da bawan da zai mai hidima shi ma sai Allah bashi dama wannan abin. Kun gane abin kuwa? Idan misali sai da bawa za a ƙarshe aiki kaza ko ƙarfe kaza kaza, sai ga Allah ya sa maka albarka a rayuwar, kana iya yin abin da shi mai bawan ke yi wanda bai ma kai ka watakila cin samun sauƙin al'amura ɗin. Gaskiya ne, kuma a jarba za a gani haka. Allah sa mu dace. To malam ce qala haddathana Muhammad bin Bashar qala haddathana Gundar qala haddathana Shuba an Sa'd qala sami'tu Ibrahim ibn Sa'd an abihi qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam li Ali ama tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa. Malam ce haddathana Muhammad bin Bashar, Muhammad bin Bashar ya ba mu hadisi qala haddathana Gundar, malam Gundar ya ba mu hadisi an haddathana Shuba, Shuba ya ba mu hadisi an Sa'ad daga Sa'ad qala ya ce sami'tu Ibrahima, na ji Ibrahim dan Sa'ad an abihi daga mahaifinsa qala ya ce Sa'ad dan Abi Waqqas kenan ya ce qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam li Ali, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Sayyidina Ali amma tawda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa, ba za ka yarda ba yanzu ya kai Aliyu, amma tarda, ashe ba za ka yarda ba, ba za ka gamsu ba, an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa, ka kasance a wurina, minni a wurina game da ni kamar matsayin Haruna da Annabi Musa, ba ka yarda da wannan magana ba? Na'am, wannan hadisi ne dogo, ina fatan fahimci wannan abin. Haka annabi ya ga Aliyu, Aliyu kuma ya da wannan magana ya koma. Asalin hadisin yadda abin da ya faru za mu zo mu karanta a cikin Al-Hikmatu min at-Tarikh insha Allah ta'ala. Za a je yaƙin Tabuka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita sai bar Aliyu cewa ya kula mai da iyalansa a garin Madina, za a fita yaki. To ƴan gulma, ina ba ku somari kamar makaranta kenan, magulmata munafukai sai suka fara cewa ai annabi ya fushi da Aliyu ne, Ani ya fi shi kuma yana ganin shi wani kaya ne kawai, shi yasa ya aje shi kula da mata da yara a gida. Kun fahimta? Labari sai kawai Sayyidina Aliyu cewa ga fa abin da wani munafukai ke faɗa. Shine sai Aliyu sai tashi, annabi ya kama ya fita garin Madina, sai Aliyu ya je samu manzon Allah shi Rasulullahi, yanzu yana kuka, yanzu ni gwarzon soja ina za a ban cikin mata da yara, ya Rasulullah, a banna ana wajen, kamar yana suggesting cewa a sa wani kula da wannan, shi a bar shi tafi je yaƙi. Shi ne annabi sai yana mashi a wannan fa abin da ne maka, kaka kula da surutun masurutu, ba wai naƙasu ba ne, hasali daraja ce a gare ka. Shi ne gaya mai wannan magana dan lallashi zuciya Aliyu ce ai ka san Annabi Musa yana ɗan uwansa wanda ya taimaka masa a cikin harkoki na addini ko kuma Annabi Musa zai tafiya yakan bar Annabi Haruna akan cewa kula min da al'umma, kula min da gidana, ko ba haka ba? Ya ce to wannan dalilin sa ce ka zauna kenan, ba wai dan naƙasu ba ne gare ka. Sannan Aliyu ya koma gida. Kun ji da hadisin yake kenan. In ku kalla abu hadisin carefully kenan, wannan hadisi me yake nufi cewa yana nufin lallashi ne kawai ga mene? Ga sai na Ali Abi Talib. To amma shi hadisin 'yan Shi'a sai suka juya ma'anarsa, sai suka ce ai tunda Annabi Musa, kai Allah ya mu wata, to ai da sai su hukunta cewa Annabi Musa, Aliyu ma annabi ne kenan. Tun daga nan sai suka ce wai su a hukuncin 'yan Shi'a shine wannan hadisi yana cewa ai Aliyu ne khalifa bayan manzon Allah ba Abubakar ba. Kun gane? To ai sun manta ne, ai shi Annabi Haruna da shi Annabi Musa dukkansu annabawa ne at the same time. Idan da annabi ya faɗa ka to ya nuna cewa Aliyu annabi ne kenan, to ko kuma ba ku ce annabi ba ne ai. Allah sa kun gane karatun. Idan da haka ne wannan magana, wannan hadisi abin da yake nufi kenan, to da sai zama kenan at the same time yadda annabi Muhammad yake mazan annabi, haka mene, haka Aliyu ke mazan mene, annabi kenan.
Ina fatan fahimta. Domin Annabi Musa da Allah ya aika shi wa akhi Haruna huwa afsahu minni, ko farsil ila Haruna qala kalla fadhhaba bi ayatina inna ma'akum mustami'un. Allah ce ku tafi kai da shi na aika ku je ku wa'azin nan. Kaga Annabi Musa annabi ne, Annabi Haruna annabi ne, to amma Aliyu kaga ba annabi ba ne. Kaga tun nan zaka gane ashe wannan hadisin ba yana maganin khilafa ba ne, domin da suna nufin wannan bi manzilati Musa wa Haruna nan, to ada shi kenan sai ce annabi ne. To amma akwai ta fuskar da shi annabi ke tattauna akan, kamar da mu zo mu ji wannan magana insha Allah ta'ala. Da haka wannan ba hujja bace. Hadisi na muka buɗe babin da shi na Bukhari ɗin nan, anta minni wa ana minka, hadisi ya tabbata cewa Aliyu kai nawa ne, ni ma naka ne. Sai suka ce wannan ma dalili na khilafa sai na Aliyu dan Abi Talib. Mun faɗa cewa wannan ma ba dalili ba ne, saboda annabi ya faɗi irin waɗannan maganganun akan wasu al'umma, to da su ma sai zama khalifofi kenan. Misali akwai Julaibib. Julaibib sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka je jihadi, wani gwarzon sahabi ne. Annabi ya ce kun akwai wanda ba ku samu ba cikin sahabbai na waye ba ku gani ba? Suka ce eh, wanda wani, amma mun dobin gansu. Ya ce a akwai wanda ba a gani ba yanzu. Aka ji sai aka Julaibib gashi nan a kwance a jini, ya buge wasu guda bakwai, shi ma sai dai gama da bakwai sannan suka iya samun nasara akan shi ma ya mutu. Da aka ɗauko shi annabi ya ce anta minni wa ana minka. Annabi ya ce a Julaibib yana nawa, kamar da ya faɗa wajen Aliyu haka ya faɗa. To da Julaibib shi ma zai zama khalifa kenan. To ba wannan ba, ka ce wannan ma ya rusu ko? Abu Musa al-Ash'ari, ƙabilar Ash'ariyawa suna da wata ɗabi'a kamar da Bukhari sun fitar da hadisin. Me ɗabi'ar su? Idan aka tafi sai aka ga abinci karanci a cikin society ɗinsu, sukan duba ce to yanzu duk wanda ke da abinci a gida ya fito da shi. Idan aka fito da abincin gaba ɗaya sai zauna sai a reshi ɗin abincin, sai a raba daidai daidai. Kai wani eh matan ka nawa, ƴaƴan ka nawa, sai a ɗiba na mata da ya baka. Wani fa kai ɗaya gare ka ba mata ma, sai a baka naka kai kaɗai. Sai a raba haka, sai ga an samu balance na abin nan, sai zama ba wanda zai tozarta a cikin ƙabila kenan. To annabi ya ce ana hum minni wa ana minhum. To yanzu na nuna cewa su kuma ƙabila Ash'ari sai ce to su ma su ne khalifofi kenan, ko kuma sai nuna cewa khalif Ash'ariyawa sun fi Abubakar da Umar da sauran sahabbai kenan. Yanzu wacce magana da annabi faɗa kan Julabibi ya nuna cewa Julabibi ya fi kowa kenan cikin sahabbai. Kama za ka ce ashe kenan wannan magana ba ta nuna iktisasi ko kuma afdaliya, sai dai mai take nunawa ne cikak kusanci kawai. Inda za ku lantu in za a haka ne, to inda aka faɗi wannan kalma ɗin ga Aliyu, to an faɗa ga wasu ma sai ku ɗauki wancan duk sai ku haɗa ku ce su ma matsayin su ɗaya da Aliyu kenan, domin a nan sun tarayya da Aliyu a cikin wannan lafazi, hum minni wa ana minhum, Julaybi minni wa ana minhu, Aliyu minni wa ana minhu, da abu ɗaya ne. Ta yaya za ku fata fassara da hukunci? Allah sa kuna fahimta karatun. Kun fahimci wani abun ko? To yayin ci a ba sa karatu ne ba sa fahimta. Kuma wani abu za ku gane da wannan idan da Aliyu yana da wannan hadisin cewa yana nufin cewa shi ya fi kowa cikin sahabbai kuma shi ya cancanci da khalifanci bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, me yasa ko so ɗaya ba a rawaito inda Aliyu ya ce ni ne na cancanta da khalifanci, ni ne kaza da kaza, saboda ya kawo waɗannan hadisan? Me yasa bai kawo su ba? Kamar ana runta gida ne, ana rikicin gida da kai ka ce gidan babanka ne ba maka gado, wani ya ce nashi ne, kana da takardu da sam da komai da komai, sai ka sa presenting ka koma ka ɓoye su. Kun fahimta? Ce nake da ƙarfin gwiwa zaka je a ce kotu, kana zuwa kai present, gashi gashi ga mai anguwa shaida ne, wani ga sa hannun wani, ga sa hannun wani, ko ba ka? To in haka ne Aliyu yana da evidences irin wa'annan na cewa shine khalifa, amma ya kasa ya gabatar. Kun gano wani abu? To wani ya lazumta cewa tunanin 'yan shi'a daban, tunani na Aliyu da nufofin Aliyu sun sha bamban, hannun riga ba ɗaya ba ne wallahi tallahi. Aliyu mutumin kirki ne radiyallahu anhu, ya ga cin shugabannin musulmai, khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, wanda ya tafi kafaɗa da kafaɗa ya taimaki addini bayan manzon Allah, ba so manzon Allah, tare da Abubakar, tare da Umar, tare da Usman, ba a samu wani ta taɓa tsakaninsu ba, sai munasara a tsakaninsu ma, ba adawa kamar da su suke faɗa ba.
Allah sa kun fahimta. Shi yasa nace manta ne kwanakin ce muku zan kanta masa wasu ka'idoji na ilimin tarihi, domin shi tarihi yana ga cin wajen da ake bi ana batar da mutane. Duk inda kaga mutum ya faɗa a Shi'a, ɗayan abu guda biyu ne: ko an ba shi gurɓataccen tarihi, ko kuma an kwaɗaita mai zina a halal, zina mai lada, ita ce muta'a. In ka ga an batar da mutum, tarihi ne za a baka. Yanzu kamar hadisi ya ce gashi annabi ya ce Annabi Musa, amma anta da an kuma mini bi manzilci Musa Haruna. Yanzu ka ga matsayin shi Annabi Musa da Haruna, gashi gashi, yanzu wane ne wane ne, sai a lalata yadda tarihin yake. Kai in ka san yadda ake editing na abubuwa yanzu, ka san ana canza abubuwa in ka iya editing yanzu. Haka ne ko ba haka ba? Ga hoto ne, ga wanda ya fara kai duka, kaga a hoton aka ɗauka wanda ya fara kai duka shine mene mai laifi ko shi yanda ya kai, to ana iya juya sai ya zama shine mene shi ya fara kai duka. Ana wannan editing ko ba haka ba? A cire fuskar wannan a sa wannan, duk ana wannan abubuwa din. A canza hoton gari a dole sai to yadda ake editing ana canza abubuwa, to haka nan ake iya canza tarihi in kai baka da mechanism, baka da kayan aiki na mene, na tace ya ake tarihi din. Kisa ce dole zan kanta muku wasu daga cikin ka'idojin karanta tarihi insha Allah ta'ala. Wancan mantawa ma na yi, amma na so kafin shiga wannan babun a ce mun karanta wannan qawaid na mus'al tarikh, ka'idoji na fahimtar tarihin manzon Allah da dukkan tarihi ma. Allah sa kun fahimci wannan abu. Da haka jama'a, wannan hadisan kwata-kwata ba su isa zuwa khilafa, sannan ba sa nuna cewa Aliyu ya fi kowa, amma suna nuni, ku ji da kyau, suna nuni da darajoji da falaloli da wasu iktisasat da Aliyu ke da shi wanda ba wanda ke cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aliyu na da wasu falaloli da darajoji wanda ba wanda ya same su cikin sahabbai. Sannan wasu kuma sahabban suna da darajoji da falaloli wanda shi ma Aliyu bai samu ba. Abubakar, Umar ma bai samu. Abu kamar Abubakar yana da daraja da falala wadda Umar bai da ita, Aliyu, Usman ba su da ita. To Usman kuma yana da falala da shi kuma Abubakar bai da ita, Umar bai da ita, Aliyu ba shi da ita. Ina fata kun mutu wani abu. Shine Ibn Taymiyyah ke ishara shi. Hubbu sahabatu kullihim li madhhabu wa mawaddatul qurba biha atawassalu wa likullihim qadarun wa fadlun sati'un lakin as-siddiq minhum afdalu. Iyakar take na maganar mutu Ahlus sunna. Hubbu sahabati kullihim li madhhabu, ƙaunar sahabbai duka, in dai wannan ya tabbata sahabi ne ba munafiki ba ne, to wannan ƙaunar su wannan mazhaban mu ce. Mu muna ƙaunar sahabbai gaba ɗaya. Muka ce sahabbai su ne da Ahlul Bait wanda ba Ahlul Bait ba, duk sunansu sahabbai. Sai ya ce wa mawaddatul qurba biha atawassalu, ƙaunar da nake wa makusantan manzo Allah, sahabbai makusantan manzo Allah, domin sahabbai makusanta muke cewa saboda akwai wanda makusantan manzo Allah ne amma su ba sahabbai ba ne, ma'ana ba musulmai ba ne. Kamar Abu Lahab ai makusanci ne manzon Allah. To amma kai daga jin tabbata da Abi Lahab zaka ce kana son shi. Ba ma son Abu Lahab saboda yayi adawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran suke. To mawaddatul Quba, ƙaunar makusantan manzon Allah musulmai, Ibn Taymiyyah ce biha atawassalu, ina roƙon Allah biya mu buƙata da wannan ƙaunar nake masu. To amma duk da wannan magana Ibn Taymiyyah faɗa ko sai suka ce wa nasibi ne, sai da suka danganta shi ga nasibanci. Ina fata abubuwan suna min yawa lokacin manta, na ce muku zo da magana akan ma nasibanci din na Ibn Taymiyyah. To sai Ibn Taymiyyah ke cewa to amma wali kullin qadarun wa fadlun sadin, kowanne cikin su yana da wani kadari, yana da wata daraja, wa fadlun yana da wata falala, sadin ta zo kamar hasken rana, amma ma'ana kowanne da nashi wata falalar da darajar. Ko da kada ka samu na falala. Yanzu Bilal ibn Abi Rabah zaka shafi da sauran sahabbai ne? Bai fi sauran sahabbai ba, amma yana da wata falalar da aka faɗa a kan shi ba faɗa a kan saura ba. Mun kanta a nan ko cewa mene? Ko za mu kanta a musun, za mu kanta cewa na ji tafiyarka a cikin aljanna Bilal, ya aka yi ne? Sai ce ai ni alwala in ta kare ina ɗora wata bana alwala sai na yi nafila raka biyu. Annabi ce to wannan abin da ya kai kenan. Yanzu Abubakar da wannan da Umar da Aliyu da Usman ba su da wannan falalar kuma. To ya fi sauran kenan? Eh, bai fi sauran ba. Ina fatan fahimci wannan abin.
Akwai sauran sahabbai za karanta su daban-daban waɗanda annabi ya faɗo wata falala tasu, kamar hadisi na muke cewa wanda yake so ya karanta Qur'ani ɗanyen shataf, kamar da aka sauka yayi karatu irin na ƙira'ar Ibn Ummi Abdin, waye kenan? Abdullahi ibn Mas'ud. Yanzu wannan falala ce ta wane? Abdullahi Mas'ud. Ko wannan ya lazimta dan wannan falalar Abdullahi dan Mas'ud ya fi sauran sahabbai kenan? Amma wannan shi kadai aka faɗa, ba a ga kowa bacin sahabbai sai shi kadai. Ina fatan fahimci wannan abin. Usaidu bin Hudayr yana sallah da daddare, ya ji dokin shi na ihu, ya yi ƙiƙi, ya gama sallah ya leƙo, sai ya ga ba abin da shafi dokin, amma ga wasu giragizai nan suna yin sama suna yin sama. Sai ya koma ya sake ji yana cigaba karatu, sai ji dokin ya ci gaba, ya sallame ya sake zuwa, sai ga giragizan suna sama haka. Da waya gari je ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ya rasu daga abin da gani. Sai annabi ya ce ai mala'iku ne suka sauko suna sauraron sallarka. Yanzu nan falala ce ta wane? Usaidu ibn Hudayr. To ya fi saura kenan? Bai fi saura ba ko ba haka ba? Haka Abu Musa al-Ash'ari annabi yake cewa na wuce da daraja na ji ka kana karatu, na ji kana karatu, kai karatun nan naka yayi fa. Ina fatan fahimta. Har annabi ya ce an baka daɗin murya da zaƙin murya da iya karatu irin na gidan Annabi Dawud da iyalansa. Annabi Dawud Allah ya ba shi iya karatu da murya mai zaƙi, idan yana karatu da har tsuntsaye sai su duk dabbobi sun natsu. Aka ga Abu Musa haka, Abu Musa ya ce ka ai ya Rasulullah ban san kana nan ba, wannan ma ba shine na musamman ba karatun, da na san kana lahabbartu laka tahbiran, da na rera maka na musamman. To yanzu wannan falala ce ta wane? Abu Musa. An ga Abubakar ita, an ga Umar, an ga Usman. To wannan fan za mu ba da misalai suna da Usman shine ɗauko kuɗi ya ce ya Rasulullah gashi nan na baka a tafi jihadi. Har annabi ce ma darra ma fa'al Usman ba adama da kaza kaza. Ba a ga Abubakar ma yana kawo kuɗi amma shi ba a ga mai wannan falalan ba. Kun gane karatun? Wannan shine tsari. To amma 'yan shi'a da suke wawaye ne da dukkan waɗanda ba sa fahimta kyakkyawar fahimta daga alkitabu wa sunna, saboda akwai da ta'azkatan ko kuma su'ul qasdi, sai zama ba sa aika da sun kyauta falala sai su ta mita, ai gashi wani an ce kaza akan shi, ya wani za a ce kaza akan shi, ai to aka ga sai aka to ai wani ma an ce kaza akan shi da ba haɗa akan wani ba. Allah sa kun fahimta. Shine wal kullihim qadrun wa fadlun sadiun. Amma sai ce lakinna masiddiqu minhum abdalu, sai dai a cikin su gaba ɗaya Abubakar Siddiq dunkula ka ce to a cikin mun ji wani falawana waye fi kowa a ciki, sai ce Abubakar Siddiq shine fi. Wannan shine aqidar mu ta Ahlus sunna. Me yasa mun kanta hadisin Abdullah dan Umar, mun kanta ba so ɗaya ba a wannan hadisin cewa a zamanin manzon Allah muna cewa Abubakar shi yafi kowa cikin sahabbai. Zakanan sai na Umar, annabi na jin mu bai hana mu ba. Ina fata mun fahimci wannan abun. Da dai sauran karatuka da ke nuna cewa falalar sayyidina Abubakar akan sauran suwa ne, sauran dukkanin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To dan haka Aliyu dan Abi Talib yana da nashi falaloli din da kaji, waɗannan falololi ne nashi muke karantawa, waɗanda da yawan su wasu sabon ba su samu waɗannan falololin ba. Kamar hadisin ɗazu, la'ud yana rayata gadan yaftahu Allah alaihi, gobe zan ba da tutar nan ga mutumin da Allah zai buɗe mashi. To a wannan hadisi akwai falala ta Aliyu, domin in kun karanta hadisin sosai, Aliyu ya Abubakar ya je yaƙi da tutar nan, amma Allah bai bashi nasara ba. An gumurzu amma an dawo ba a samu nasara ba. An ba Umar ya je an yi gumurzu ya dawo ba a ci nasara ba. Kun gane? Abubakar ya je a kwamanda ya dawo babu nasara. Umar ya je a kwamanda ya dawo ba a ci nasara ba. Kuma tuta ɗaya ce zuwa na Khaibara. Amma annabi ya ce bari zan ba wani mutum da Allah zai mai wannan buɗe. Allah ya bayyana falar Aliyu, Aliyu ya zo aka bashi wannan tuta ɗin. Yanzu wannan daraja ce da mene? Da falala ta Aliyu dan Abi Talib, wanda wani sahabin kuma bai samu ba. So mu Ahlus sunna haka da muke, muna balancing ɗin waɗannan abubuwa ne, ba ma cakuɗa su a waje guda ɗaya, ba ma musun falla kowa daga ciki, dukkansu muna kimanta su, Allah ya sani, dukkansu muna ƙaunar su da kuma gwargwadon abin da suka gabatar na addinin musulunci. Wallahi ina fatan fahimta.
Domin duk wanda muke ƙauna a addinance, muna ƙaunar shi da gwargwadon kusancin shi da Allah da kuma addinin musulunci da biye shi da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kaga duk wayannan mutanen da kaji muna son su, muna son su ne saboda sun so Allah, sun so manzon Allah, sun wa Allah bai abu ne sa muke son su kenan. Amma kaga Abu Jahal da Abu Lahabi da sauran kafarai, muna ƙin su ne saboda ƙiyayyar da suka nuna manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. To da gwargwadon kowa abu ne haka muke nuna, muke auna abubuwan nan. Jama'a, kun fahimci wannan abun ko? Sai mu da kawo wannan hadisi din da yake faɗa, anta minni bi manzilati Musa wa Haruna, ko cewa a wajena tamkar matsayin Annabi Musa da Annabi Harun kake. To bari mu karanta wannan hadisi a cikin wannan magana da Malam Khamis ya kawo a cikin wani littafi na Hikiba. Yake cewa daga cikin waɗanda manzon Allah ya fite bari a cikin Almabhasur Rabi kenan, ya ce daga cikin wanda manzon Allah ya fite bari a garin Madina a wancan lokacin, akwai waɗanda uzuri ba su da lafiya ne. Dama Allah ce laysa alal marda harajun wala alal araji wala zuwa wannan ayar da ke cikin sura ko laysa alal menene farkon ta ma, laysa alal a'ma wala alal araji wala alal yawwa. To wannan suna ga cin ashabul a'zar. To akwai irinsu a cikin garin Madina a lokacin da za a tafi yaƙin Tabuka. Akwai waɗanda annabi ya ce kuma su zauna. Sannan akwai mata wanda ba su fita aikin likitanci da nursing da sauran da wanda suke fita ɗin ba. Sannan sai yara ƙanana. Sannan sai waɗanda suke lafiya lau garau suke, suka ƙi fita yaƙi ɗin. Kun san hadisin su, kun tuna su? Su ne suwa ne kenan? Ka'ab bin Malik, da wa kuma? Muraratu bin Rabi', sai wa ne? Umayya, Hilal bin Umayya. Wannan su uku ne kadai lafiyar su lau, masu dozi, amma suka zauna a gari ba su yi abin nan ba. An ci da wasu mutum bakwai ma, sun kai mutum 10 ne da ba su yaƙin ba, amma suna nan a gari. To sai kashi na shida wanda suka zauna, suka saura a garin Madina, su ne wanda aka cewa munafakai, algungumai kenan, munafakai. Kaga munafakai, Allah karɓar da sharrin munafakai. Kuma duk tafiya sai ka yi da su, duk da ka je da su sai dai ka ki Allah kar ka da sharrin su, saboda sharrin sai da kai Allah ya bayyana cewa qallabu lakal laqad ibtagaw fitnata min qablu, ko haka ne ko? Laqad ibtagaw fitnata min qablu wa qallabu lakal umura hatta ja amrullahi. Ina fatan fahimta. Manzan Allah ma sun kawo mai fituntunu, sannan kuma sun mene? Sun jirkita mai lamari mala. Yana kullawa suna kwancewa, yana kunnawa suna kashewa, suna nan munafukai mala. Duk inda kake kana rawa da su, sai dai Allah kare ka daga sharrin su. To wayannan mutane suna nan, galiban su ba makami suke ɗauka ba fa, da magana suke yaƙi. Eh, da magana kawai suke yaƙi abin su. Malam Bici, kana nan sai ka kulla ga can abin ka rasa ya akai abin nan. Kuma wani lokaci suka kulla suka kulla ku baka gano inda aka kulla din ba, sai dai a lahira a baka labari. Allah kyauta, Allah karawa mu da munafikai. To akwai irin su. To a wannan sai ce hadihi sittatu asnafin faqat. Malam Khamis yake cewa kaga wannan su ne adadin mutane, nau'in mutane guda shida da aka bari a garin Madina. Wa kana Ali radiyallahu anhu min as-siffil awwal. To Ali dan Abi Talib daga cikin nau'i na farko da manzon Allah ya ce su zauna a gari. Wa humul ladina amarahum nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bil julusi fil Madina, su ne adadin mutanen da manzon Allah ya ce su zauna a garin Madina. Fatakallama al munafiquna, sai munafikai suka fara magana. Wa qalu, suka ce innan nabiyya sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, inna ma taraka aliyan fil Madinati, ai ya bar Aliyu a garin Madina ne bai sa shi a cikin sojoji ba, li amrin fi nafsi, saboda wani abu da ya barwa kansa, ya'ani bughdan li alin, cewa wai saboda yana ƙi, yana fushi da Aliyu, ya ce to bari punishment din shi ya bar shi a gari. Fa balaga Ali radiyallahu anhu hadal kalam, labarin nan sai ka wajen Sayyidina Ali dan Abi Talib. Fatabi annabiyyi sallallahu alaihi wasallama wa huwa kharijun min al-Madina. Aliyu sai ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, alhalin manzon Allah yana gabta fita garin Madina. Wa fi riwayatin, a wata ruwa ma aka ce annahu yabki, ya fita yana kuka, ridwanullahi ta'ala alai, Allah ƙara masa yarda. Fa qala, da ya je samu manzon Allah ce ya rasulullahi, manzon Allah, Atukhlifni fin nisa'i was-sabiyya? Yanzu manzo Allah sai ka ban cikin mata da yara, ka ban khalifa a cikin mata da mana kun san dai khalifa ko shine wanda zai mai maka bayan baka, ko ba abin nan ko ba in aka ce wannan shine khalifan baban shi, ina fata a kasuwanci wannan shine mai gurbin babansa, shine khalifa kawai. To yanzu zaka mai gurbi na kenan, zaka ban mai gurbin ka a cikin mata da yara. Kaga a cikin nasu nan Aliyu ya ta ina aka bar shi kenan, shine cikin mata da yara. Sai ya ce fa tayyaba nabiyyu sallallahu alaihi wasallam khadirahu, sai manzo Allah ya dadada zuciyar man Sayyidina Aliyu. Wa qala, ce ala tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa? Ba za ka yadda ka zama min ba a matsayin kaman Annabi Haruna wajen Annabi Musa, illa annahu la nabiyya ba'di, sai dai fa ni bayana babu annabi. Wannan kuma hadisi ne sahihi, mun karanta shi. Qalu, suka ce qaulin nabi sallallahu alaihi wasallama, faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce, in je shi kenan, ala tarda an takuna minni manzilatu Haruna min Musa, dalilun ala anna Aliyan radiyallahu anhu wal khalifa. Suka ce wannan dalili ne akan cewa Ali dan Abi Talib shine khalifa ba'da Rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, li'anna Haruna huwa al khalifatu ba'da Musa, domin Annabi Harun shine khalifa bayan Annabi Musa. Lamma kharaja limiqati rabbih, lokacin da Annabi Musa ya fita zuwa ga ganawa da ubangijinsa, fa Ali huwa al khalifatu ba'da Rasulillah. To dan haka Ali shi ma khalifa ne bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Za ku tuna Allah ba mu labari a lokacin fitar Annabi Musa zuwa gana ga Allah ko, wa qala akhi Harunu ukhlif li fi qaumi wa aslih wa la tattabi sabilal mufsidina. Ce zauna ka maye mun cikin jama'ata, kai masu gyara, kar ka ba hanya mabannata. Shi Annabi Musa ya ɗauki wasu mutane adadin da Allah ba shi cewa ya ɗauke su su je su ji magana Allah, su ma su gana da Allah. To a nan sai insha suka ce to tunda an yi haka Annabi Musa ya bar Aliyu a khalifansa, to shikenan shi ma Aliyu shine khalifan manzon Allah. Annabi Musa ya bar Haruna a matsayin mene? Khalifansa dai tafi ko? To aka ji wannan ma ba dalili ba ne a wajen su. To shi ma wai Ali tun haka ne annabi ya tafi shine khalifa kenan. Malam ce wa hadha batilun min wujuhin, wannan hujja da suka kafa da wannan hadisi abu ne wanda yake rusasshe ta fuska daban-daban. Na farko anna Haruna shine na farko a san cewa annaba Haruna lam yakhluf Musa, bai zama khalifan Annabi Musa ba, bal abinda aka sani ma al-mashhur annahu anna Haruna tufiya qabla Musa bi sanatin, cewa ai Annabi Musa, Annabi Haruna ma ya riga Annabi Musa rasuwa da shekara ɗaya. Allah sa kun gane. Sai da Annabi Haruna ya rasu da shekara ɗaya sannan Annabi Musa ya rasu. To da wannan hadisin iri ɗaya ne da magana Annabi Musa ɗantan da Haruna, shi baka da lazim magana kenan Aliyu zai riga annabi rasuwa da mene kenan. To kuma ba haka, to kaga ashe ba abin da ake nufi ba kenan. Allah sa kun fahimta. Na biyu sai ya ce anna Haruna baqiya fil Madinati lamma kharaja Musa. Annabi Haruna ya zauna a garin Madina lokacin da Musa ya fita liqa'i rabbi domin gana da ubangijinsa. Wa ma Haruna al-askar, a lokacin askarawa sojoji suna tare da wane ne? Annabi Musa ko Annabi Haruna? Eh, Annabi Haruna a gari ko ba haka ba? Annabi Haruna da sojoji sauran al'umma gaba ɗaya suna tare da Annabi Haruna. Waɗanda suka fita da Annabi Musa su nawa ne? Ƴan ƙidaddagaggu ne. Ina fatan fahimta. Sannan Annabi Musa ba jihadi ya tafi ba, me ya tafi? Ganawa da wa? Daga Allah. Shi kuma Annabi Musa fa me ya tafi? Annabi Muhammad fa me ya tafi? Jihadi ta mafi tsanani, mafi wahala a lokacin. Shi ke suke cewa wa ma'a Musa Harun wa ma'al Haruna askaru wal jaishu. A take tare da Annabi Musa, Annabi Haruna akwai askarawa da rundunonin yaƙi. Wa kharaja Musa wa ma'ahu ba'd rijali. Annabi Musa ya fita da shi da wasu kaɗan daga cikin mazaje liliqa'i rabbi, dan ganar ubangijin tabaraka ta'ala. Amma Ali ya ce to amma kaga Sayyidina Aliyu falam yabqa ahadun min al-askari ma'ahu, ba wani cikin sojoji da saura da Aliyu a garin Madina, illa alladhina asaw amrallahi aw min amri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bil liqa'i, Sai dai waɗanda suka saba al'amarin Allah, suka saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bil baqa'i, wajen zama a cikin garin Madina. Allah sa kun gane abin. Annan ma hadisin ya sha bamban da yadda su suke suranta ko? Annan Aliyu sojoji ne aka kwashe kaf aka tafi da su. Shi kuma mu Haruna fa, shi an ban mai sojoji da sauran mutanen gari. To kaga ashe tashbihin da suke so su yi bai zama ɗaya ba kenan. Na uku ma ce annan nabi sallallahu alaihi wasallam inna ma tayyaba khadir Ali, annabi ya tausasa zuciyar Aliyu ne, li'anna aliyan huwa alladhi ja'a wastaka, domin Aliyu shine ya zo ya kawo kuka cewa za a bai cikin mata da yara. Walam ya'ti Aliyu lin nabi sallallahu alaihi wasallama ma qala lahu hadha kalam, kuma walam ya'ti ala aliyun lin nabi sallallahu alaihi wasallam, walau lam ya'ti Aliyu lin nabi sallallahu alaihi wasallama ma qala lahu hadha kalam, da a ce Aliyu bai zo ya kawo wannan kukan ba, ƙarshen ta da annabi bai gaya mana magana, tun daga shan haccin zai manzo Allah ya ɗabi sojoji za a fita kenan, da Aliyu ya shiru da ba a gaya masa wannan magana din ba. Wani bayyana cewa magana ce ta lallashi. Fa bayyana lahu anna al-amra laysa kadhalika, da wannan magana sai bayyana mai ba al'amarin ba haka ba ne, ba fa nufin wulakanci ne kamar da munafikai suke faɗa ba. Fa ana ma khallaftuka bughdan laka, ba na baka a garin mai saboda ina kinka. Ata'lamu anna Musa lamma kharaja liqa'i rabbih, baka san cewa Annabi Musa lokacin da fita ne ga gana da ubangijinsa ba, taraka Haruna, ya bar Haruna, wa lam yakun hadha man qisatan li Haruna, to kuma wannan ai bai zama tawaya ga Annabi Haruna ba alaihi salam. Kun gane? To ku lura, sanda Annabi Musa ya tafi ya ɗebi wannan mutane guda 30 ne ko? Haka Allah ya faɗa ko? 70 ne, mutum 70 ko? Eh? To ku jawo ai mana. Waqtara Musa qauma 70 rajulan limiqatina ko? Yau to mutum 70 da suka fita. Kun fahimci wani abu? Ina za su je? Za su je su ji magana Allah, domin sun ce mu fa wannan karatun ya ishe mu, sai mu ma mun je mun ji. Banu Isra'ila kenan, sun Netanyahu ba? Eh, shedanin duniya. Allah ina kanta Qur'ani nakan ɗaukan zan kalli Netanyahu in ce waɗannan fa su ne annabi ke Allah ke magana akan su. Wallahi wannan shedan dama baka fatan alheri wajen waɗannan mutanen. Su ne ɗin nan na Annabi Musa. Suka ce sam ba mu yarda da wannan abun ba, sai mun je mun ji Allah. Allah ce to ba komai. Za su je sai ayi azumi. Aka azumi, annabi ya ce, annabi Allah ce to aje ga ranar ganin shi. To shine aka ɗaya mutum 70 za su je su ji mene? Su ji maganar Allah da tattauna da Allah Maɗaukakin sarki. Tsakanin da Allah wannan ƙaramar falala ce ka je tun kana duniya ka ji maganar Allah. Eh? To da zuwa yaƙin Tabuka da zuwa jin maganar Allah wanne fa falala? Ha ba mala. Ko mu ji abin ko? Yawwa, zuwa jin maganar Allah shine fa falala ko? To dole Annabi Musa, Annabi Haruna, tunda an ce to kai zauna ka kula da mutane, ai kago ya kamata ji shi ma mene, tunda ni ne second in command, ya kamata ni ne a gaban mutum na farko za su a cikin 70 ɗin ni ya kamata in fara fitowa. Haka ne ko ba haka ba? Me yiwa shi ma ya filin mene man ƙasa cewa akwai tawa a gare shi, ko ba haka ba? To amma Musa bai wannan abu ba. Kun gane? Da haka ashe zuwan da aka yi zuwa aje aje magana Allah ɗin aka bar Annabi Haruna, shin yanzu wannan kwasa mutum 70 ɗin nan ya nuna cewa wa'annan mutum 70 ɗin sun fi Haruna? Yanzu sabai da ɗebi annabi ɗebi wannan sabai aka tafi Tabuka, ya nuna ka sun fi Aliyu kenan? To yanzu Aliyu da ya je aka bar da shi a gida, barin Annabi Haruna da aka yi a nan gida da sojoji ya nuna tauya ne ko fushi da Aliyu ne sa aka bar shi? To yanzu annabi ne tafi sojoji aka tafi Tabuka aka bar Aliyu, ya nufi tawaya ne ko suka ga Aliyu? Shine abin da annabi ke so na mutane a cikin hadisin. Kun gane karatun ko? Ba an bar abin ba ne saboda tawa gare ka ya shi sa annabi ya gane ai Annabi Musa ma da ya bar Annabi Haruna ba dan ya tauye shi ba ne ko da ya rena matsayin shi ko kaza da kaza. Da haka dan na baka cikin mata da ran ba bayan nufin na rena matsayinka ko kuma na tauye maka kimarka. Allah sa kun gane karatun. Shin wannan ya dace da karatun ko bai dace da karatun ba? To dan shi ka ji kunya. Allah kyauta. Ina fata ai duk wala ya atunaka bi misalin ko ba haka ba, illa jinaka bil haqqi To kan ma ai mun irin abin da aka mala Idris fa, a ce na ce kaza da kaza, ko ba haka ba? Yanzu nan sai a je a fasara ce to kaji ya ce shi ma annabi ne, baya kuskure. Allah kyauta. To kun ji abin da wani ke faɗa, shine ya ce yake cewa lidhalika lam ko kadhalika kharajtu wa ana taraktu fil Madina wa laysa hadha man qasatun laka, ba tauye maka kima ba ne, kamar da Annabi Musa bai zama ya tauye kima Haruna ba, kai ma barin ka gida bai zama tauye a gare ka ba. Sai ce lidhalika law kana ghairu Ali, ya ce da wani ne ba Aliyu ba ma, ƙila fihi ma ƙila fi Ali, aka faɗi irin wannan magana ga Aliyu, aka faɗa kan Aliyu. Waja alin nabi sallallahu alaihi wasallam washtaka bi nafsi shakawa, ya zo wajen manzon Allah ya kawo irin wannan kukan alati ishtakaha Aliyu, wanda Aliyu kawo kukanta, lama kana budu an yaqula lahun nabi sallallahu alaihi kalam nafsi, da ba zai nisa a ce manzon Allah fa irin wannan magana a ga wannan mutum zai kawo kuka ba. Ma'ana da Ibn Abbas aka bari misali, ko kuma Ja'far, ko kuma wasu cikin Ahlul Baiti ya kawo irin kuka, shi ma annabi zai ga mai saboda ya lalashi zuciyar shi. Wa inna mashtaka alim wa lam yashtaki ghairu, Aliyu ne ya kawo kuka, wani su bai kawo kuka ba. Lama takallama fihi nasu, saboda mutane magulmata su magana akan sa. Li'anna baqiyatul wulati ma kana annabi sallallahu alaihi wasallama yatruku ma'an nisa'i wa sibyan faqat, domin sauran khalifofi da manzon Allah yake bari in ya fita yaƙi, waɗanda manzon Allah yake bari ya fita yaƙi, ba yana barin su ne akan su kula da mata da yara kawai ba, bal yastakhlifuhum ala rijali, yana barin su ne a matsayin su ne khalifofinsa akan dukkan gari gaba ɗaya. Walam yakun nabi sallallahu alaihi wasallam yakhruju bil jayshi kullihi ada, kuma al'adar manzo Allah in zai fita gari bai cika kwashe sojoji gaba ɗaya fita ba, sai a wannan yaƙi ya kwashe dukkan sojojin Madina ya tafi da su. Da haka gidan manzo Allah buƙatar wani gwarzo tsaye, wani tsaya kula da shi. Abin ne sa manzo Allah ya bar ya bar shi kenan cewa kula mun da gidana. Sai malan ce fa Ali radiyallahu anhu lamar al'amra, Aliyu Allah ƙara masa da ya ga lamarin ka anna fihi man qasa, kaman dai akwai tawaya a gare shi. Wa takallama almunafiquna, aka samu algungumai sun yi magana. Kharaja khalfan nabi sallallahu alaihi wa sallama, sai fita bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yas'aluhu an sababi hadha tark, yana tambaya game da sababin wannan barin shi da aka a cikin gari. Fa bayyana lahu nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sai manzon Allah masa bayani annahu laysa ala kurhin wala kama yadda al munafiquna, ba wai ki ba ne ko kuma abin da munafikai ke faɗa ba da shi ne ba ɗaya cikin wannan dalilan. Innama kama abqa Musa Haruna ana abqatuka fi ahli, kamar da Musa ya bar Haruna a gida, ni ma shi na baka a gida, ba wai abin nan ba ne, na baka cikin iyalaina. Wannan shine abu na uku daga cikin abubuwan da ya kamata a kula da wannan hadisi din. Na huɗu, malam ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam lam yubqi aliyan khalifatan al Madina. Abin da ya kamata shine annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar Aliyu a matsayin khalifa a garin Madina ba fi hadil gazwa, a wannan yaƙin, bal istakhlafahu ala ahli baiti khassa, ya bashi ne ya kula da iyalan gidan shi na musamman, kama yadhkur ahlu siyari, kamar da malaman tarihi suke faɗa, kabrin Jaririn, kama al-Imam Ibn Jarir Tabari wa Ibn Kathir, al-Imam Ibn Kathir cikin al-Bidaya wan Nihaya wa ghairihi ma da wasunsu, annal wali alal Madinati fi tilkal gazwa, cewa wali wato gwamna ko kuma khalifan da aka bari a garin Madina ya kula da wato dukkan wanda ke Madina, da mata da yara da kuragu da makafai da sauran abubuwa gaba ɗaya, shine wane? Muhammadu bin Maslama shine khalifa a lokacin. Walaysa Ali bin Abi Talib, Ali dan Abi Talib ba. A lokacin abu za a ce an ba khalifa guda biyu ba, ga Aliyu shine khalifan Madina, ga kuma Muhammad bin Maslama ɗaya aka bari. To shi manzo Allah ya ba Aliyu a ce kula mai da gida, Muhammad bin Maslama kai kuma ji da gari gaba ɗaya. To kaga a nan ba ma khalifancin gari ma aka bar mishi din ba mata kuna. Allah samu dace. Khamisan, abu na biyar kuma ko? Abu na biyar za mu yi ƙarasa kuwa? To lokaci akwai abubuwa har guda sauran guda biyu, wani haƙura in Allah kai mu gobe insha Allah ta'ala sai mu tashi akan wannan mas'ala din da muka faɗa. Amma ina faɗa ina nanatawa, wallahi ba ma jin wani suka ko wani ƙyashi akan Aliyu. Aliyu namu ne, shi sa ƴaƴanmu da iyayenmu da kowa kai jin Aliyu Aliyu ga sanan da ƴan uwanmu.
Ina fatan fahimci wannan abun. Amma wani abu ne aka yi wanda suka ja waɗannan saboda wasu ɓatattu sun yi wasu maganganu, shi sa aka fito ake sharhi da bayanan waɗannan abubuwa don a kauce ɓatar da suka faɗa a cikinta, saboda yaudarar da ake wa mutane da fassara masa hadisai ba daidai ba, su fahimci yadda hadisan suke. Allah sa mu dace. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.